Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Zauren Maluma. Shirin Zauren Maluma shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka, kusan ƙasa 57 da ke kallon mu a halin yanzu. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da wani shahararren malami, musamman wanda ya yi fice a cikin garin Gusau, wato a jihar Zamfara da ke tarayyar Najeriya. Malam, barka da zuwa cikin wannan shiri. Muna ma barka da zuwa cikin wannan shiri.
Alhamdulillah, ina lale marhaban da ku.
To malam, tashar Hausa Bakwai TV ta ziyarce ka domin jin wasu batutuwa waɗanda suka shafi a aƙidoji ko kuma abin da ya shafi koyi da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kawo mamu domin mu bi kadin yadda za mu tsara hidimominmu na yau da kullum. Da kuma musamman yadda harkoki suke ciki na tarayyar Najeriya, ɓangaren da ya shafi harkokin tsaro da kuma wasu al'amura da suka damu rayuwa Zamfara.
To, sunana dai Muhammadu Tukur Sani Jangebe. Suka yi min laƙabi da Allahumma ja'alna minhum.
Allahu Akbar.
Sannan ga halin yanzu ni ne limamin masallacin Juma'a na Muslim Foundation Juma'atu Mosque da ke nan birnin Gusau, Anka Road, GRA, a jihar Zamfara.
Masha Masha Allah. To Allah shiga ta malam, za mu tsunduma cikin shirin Zauren Malama. A menene mafita musamman a kan al'amuran rayuwa, kuma wane tsari ne Musulunci ya zo da shi a tafarkin rayuwa domin samun daidaituwa ta rayuwa ɗin?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man ihtada bihadihim wa da'a bida'watihim wa sanna bi sunnatihim ila yawmiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbi zidna ilman nafi'a wanfa'na bima 'allamtana waj'alna minal mukhlisin. Amma ba'du, dimbin masu sauraren wannan kafar yaɗa labarai ta duniya, wato tashar Hausa Bakwai da ke babbar ƙasa Kamaru a yammacin Najeriya, da sauran waɗanda muke tare da su a wannan shiri, ina yi muku gaisuwar Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
To, abu na farko, shi addinin Musulunci addini ne wanda ya ƙunshi duniya da lahira. Shi yasa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya wa manzo sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana: Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wato Allah ta'ala ya umarci ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya gaya ma al'ummarsa gaba ɗaya, ka ce lalle ne sallata da rayuwata da mutuwata da yankana duka sun tabbata ana yin su ne ga Allah shi kaɗai, ba abokin tarayya gare shi, kuma shine ubangijin talikai, mahalicin kowa da kowa, mai kula da yanayin kowa, ko a raye ko a mace.
Allahu akbar.
A wannan aya tana nuna mana addinin Musulunci ya ƙumshe rayuwar duniya, ya ƙumshe rayuwar lahira, ya ƙumshe ibada, ya ƙunshe mu'amala. Sannan a wani wuri Ubangiji ta'ala yana ce mana: ma farraɗna fil kitabi min shay'in, ba mu yi jinkiri muka rage wani abu ko menene ba a cikin Musulunci wanda yake 'yan adam suna da buƙata ko lalura zuwa gare, face Allah ya zuba a cikin Alkur'ani Domin ya zama abin biya ga al'umma, su samu riba a duniya, su samu riba a lahira.
Allahu akbar.
Sannan kuma babban dalilin talita mu mutane da aljanu gaba ɗai shine domin mu kaɗaita Allah da ibada, mu yi addini, mu yi wannan addini mai suna Musulunci. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ban talici ɓangare na jinsin mutane da aljannu ba gaba ɗaya sai don su bauta mini. Ay li yuwahhiduni wa yufriduni bil ibadati, don su kaɗaita ni, su tabbatar da ba abin bauta da gaskiya da ibada sai ni. To waɗanda ayoyi suna tabbatar da gaba ɗaya muhimmin abin da zai zama hita ga al'umma duniya su da lahira su shine biyayya ga dokokin Allah, Musulunci.
Ikon Allah.
Da za mu kasance masu bin karance-karancen addininmu daga Alƙur'ani da sunna da karantawa magabata akan ilimi tauhidi, akan ilimi, akan mutaba'a da ikhlasi, to da a zamna lahiya, kuma za a yi rayuwa mai kyau a duniya. Domin ta wannan addini za mu iya fahimtar karantarwar Ƙur'ani da karantarwar sunna, abu halal ne, abu haram ne, wannan ya daidai, wannan ba daidai ba, wannan da'a, wannan sabo. Ta waɗannan dokoki ne Musulunci Allah ya bayyana haƙoƙin iyaye da haƙoƙin 'ya'ya, da haƙoƙin shugabanni da haƙoƙin talakawa, da haƙoƙin mawadata da haƙoƙin talakawa, da yanayin darajar malamai da yanayin darajar shugabanni, da duk wani ɓangare. Kowane abu an ba da shi cikin Musulunci yadda za a ba kowa haƙƙinsa. To da za a samu natsuwa a ɗabbaka bin dokokin ganin Allah ta'ala da karantawar manzo sallallahu alaihi wasallama da bayan Allah magabata da suka yi ƙoƙari wajen ilmantar da mu ayyukan addini yadda ya kamata, kamar irin mazhabobi da sahabbai sun ka bari, da mazhabobi da su Imamu na Maliku, Imamu Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal da sauransu, da za a tsaya a kansu a bi abin da addini ya tanada, da mun zamna lahiya, da kuma ba mu faɗa cikin hitinu da muke ba.
Ikon Allah.
Sannan duk wasu abubuwa da suke faruwa na rashin tsaro, rashin zama lahiya, kashe-kashe, yaƙe-yaƙe, ƙone-ƙone, sace-sace, hwashe-hwashe, garkuwa da jama'a don neman kuɗi, duka sun faru ne sanadin abin da al'umma suke aikatawa na ba daidai ba. Wannan yana cikin nasoshi na Alƙur'ani mai girma. Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin wata aya yana cewa: "Zaharar fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas liyuziqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un." Mummunan abu, fasadi, barna ko ina a duniya, ruwa da tudu sun bayyana, ga sunan kowane wuri da irin barnar da ke damun su. Allah ta'ala ya ce bima kasabat aidin nasu, saboda abin da hannun mutane suka aikata na saba ma Allah, na karya dokokin Allah, na aikata ayyukan asha, ayyukan badala, miyagun zunubai, kaba'irori, abin da ya shahi shirka, tsayi, abin da ya shahi kashe-kashe, abin da ya shahi liwaɗi, abin da ya shahi zina, abin da ya shahi madigo, abin da ya shahi walakanta iyaye, rashin biyayya ga shugabanni, mata ba su kiyaye haƙoƙin aure ga mazaje, maza ba su kiyaye haƙoƙin matansu, an kasa tarbiyyar 'ya'ya tarbiyyar Musulunci, sun zama liability ga al'umma, suna ta ayyuka da ba kyau. To waɗannan miyagun ayyuka da al'umma muke ta aikatawa, to sanadinsu ne sai Allah ta'ala ya sauko da fitinu da musibu don ya zama gwangwadawa da ɗanɗanawa ga mutane sakamakon abin da suke aikatawa, don su komo zuwa ga hanyar Allah, su komo zuwa ga wa Allah da'a, su komo zuwa ga biyayya ga dokokin Allah. Sai Allah ta'ala ya ɗauke musu. Sannan a wani wuri Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: "Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah bai canza wa mutane abin da aka gare su na zama lahiya da wadata da arziki da kwanciyar hankali sai sun canza daga abin da zukatansu na tsoron Allah, na kunyar Allah, na da'a ga Allah da dokokin Allah. To in mutane suka bijire, suka fanɗare, waɗanga ɓanna, waɗanga ɓanna, waɗanga cuta, waɗanga zalunci, waɗanga yaudara, waɗanga minayici, ƙarya ko ina, yaudara ko ina, To sai Allah ya birkice al'umma da rashin zama lahiya da yunwa da talauci da sauran miyagun ɗabi'u da ake ciki.
Wa iyazu billahi.
To sannan kuma Allah ta'ala ya faɗa mana wata aya, yana da tsari da yake jarraba bayi ko sun yi laihi ko ba su yi laihi ba.
Ikon Allah.
A hasiban nasu ayyutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna allazina min qablihim fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kazibin. Ubangiji ta'ala ce mutane suna tsammani, suna zato a ƙyale su, a bar su cikin ni'ima da kwanciyar hankali da wadata, babu jarrabawa, babu wata musiba, babu wata illa, don sun faɗa sun ce sun yi imani, mummunai ne.
babu jarabta,
Ubangiji ta'ala ya ce wala qad fatanna allazina min qablihim, wallahi haƙiƙa mun fitini waɗanda suka wuce gabaninsu, manzannin Allah da annabawa da al'ummominsu.
Allahu
Ka diba irin wahalar da manzon Allah Musa ya yi a gidan Fir'aun, ka duba irin wahalar da manzon Allah Yusuf a cikin rijiya da gidan sarki da gidan yari, ka duba irin wahalar da manzon Allah Isa ya yi da irin yadda ya fuskanci jarabawa, manzon Allah Ayubu, manzon Allah Yunus, manzon Allah Yahaya, duk Allah ya jarabe su.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Allah yakan yi haka nan don ya jarraba bayi, ya bayyanar da masu imani na gaskiya da makaryata. So waɗanga abubuwa da ke tunkarar duniya gaba ɗai na rashin tsaro, na zub da jinainai, na wargaza dukiyoyi, na tashin hankula da fitinun wurare daban-daban, sanadi shine bijirewa da muka yi daga bin dokokin Allah, bijirewa da muka yi daga bin karantarwar musulunci, bijirewa da muka yi daga adalci zuwa zalunci, daga gaskiya zuwa ƙarya, daga amana zuwa cin amana.
Allahu Ikon Ikon.
Don haka in gobe muka dawo ga tafarki, sai Allah ta'ala ya ɗauke muna waɗanga hitinu.
Allahu
A wani wuri Allah ta'ala ya ce wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk wanda ya bijire ma dokokin Allah, Alƙur'ani da sunna da musulunci gaba ɗai, to zai tarar da rayuwa mai kunci, kamar yadda muke a halin yanzu.
Ikon Allah. Gaskiya ne.
Idan ka dubi yanayin jihar nan, za ka ga ana cikin tsoro da hirgita, yan fashi ko ina, masu hare-hare ko ina, masu kore garuruwa, masu kwashe dabbobi, masu sace mutane.
Gaskiya.
To kuma haka duk arewacin Najeriya take.
Ikon.
Kuma Najeriya ma yanzu duk haka take. Ƙasashen Afirka ko ina kowa da irin tashi matsala. To duk wannan shi ya kawo mana irin waɗannan abubuwa. Don haka muhimmiyar hanyoyi na gyara shine mu tuba zuwa ga Allah, mu nemi gafarar Allah, mu nemi yadda Allah ya gaya wa Annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu, shekara 950 yana kiransu zuwa ga tauhidi, yana kiransu zuwa ga musulunci, yana kiransu zuwa ga shari'ar Allah, amma kullum sai tsaurin kai, sai rashin imani, sai ɓanna, har lokacin da Allah ya shirya zai sauko musu da ruwan tufan, sai da Allah ya umarce shi ya kira su nemi gafara, a gafarta musu.
Allahu akbar.
Shi ya zahira abin da Allah ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Ashe duk wani bala'i, duk wani musiba, duk wani zunubi, duk wani laihi da bayin Allah suka yi, in dai suka nemi gafarar Allah, to Allah sai ya gafarta musu.
Allahu akbar.
Sannan abu na biyu shine tuba. Allah ya umarci al'umma gaba ɗaya da mu tuba, kamar yadda Allah ya ce tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗaya ya ku mummunai, don ku samu tsira, don ku samu kuɓuta daga miyagun halaye da kuke ciki.
Allahu akbar.
Imamuna Ibn Taymiyya ya faɗa a wani bayani nashi, ba a saukar da bala'i sai da zunubi, ba a ɗaukewar bala'i sai da istighfari da tuba zuwa ga Allah. Don haka abu na farko, al'umma mu tuban ma Allah. Na biyu, mu yi istighfari. Na uku, mu koma ga koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallama. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Allah ya ce manzon Allah ga ya ma dukkan duniya, in kuna son Allah to ku bi manzon Allah, sai Allah so ku. Don haka abu na uku shine mutaba'a da sunnan manzon Allah, da karantawar manzon Allah, da ibadodin manzon Allah, da halayen manzon Allah, da halayen sahabbai. Allah ta'ala ya ƙara yadda da su. Abu na huɗu, mu koma ga ikhlasi da taqwa da kuma istiqama da kuma tawakkuli ga Allah. Duk waɗannan suna daga cikin dalilai In mun koma gare su, sai Allah ya yi mana waɗannan miyagun ɗabi'u da waɗannan miyagun halaye da muke ciki.
Allahu akbar.
Don haka babban abin da yake kawo waɗannan bala'o'a cikin al'umma, bijire ma Allah da dokokin Allah. Babban abin da ke zama sanadin a ɗauke, tuba ga Allah da neman gafara da koma zuwa ga biya ga dokokin Allah.
Allahu akbar. To Allah shiga wata malam, idan muka biyo ta malama, akwai malami da ake ce ma Dr. Ahmed Gumi, wanda ya yi magana musamman akan harkokin tsaro a Najeriya. Ya kake ganin wannan batu, kuma shin menene mafita akan wannan al'amari?
To kullum dai abin da musulunci ya tanada, kowa ya tsaya inda Allah ya tsaye da shi.
Allahu akbar.
Akwai hurumi na malanta, akwai hurumi na hukuma, akwai hurumi na shugabanni, akwai hurumi na jami'an tsaro, akwai hurumi na 'yan jarida, akwai hurumi na likitoci, akwai hurumi na kowane ɓangare, ka tsaya inda kake.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mutum ya yi kurman ƙoƙi ya tashi daga inda Allah ya aje shi ya faɗa aikin wani, to bai kan ba da fa'ida mai kyau ba.
Allahu akbar.
Saboda haka babban abin da an wajibi shi, menene ayyukan malamai a musulunci?
Gaskiya ne.
Ayyukan malamai shine su kira bayan Allah zuwa ga tauhidi, su kira bayan Allah zuwa ga musulunci, su karantar da su addini, su koya musu kyawawan ɗabi'u, su karantar da su ƙaunar juna da son juna da haɗin kan juna. Waɗannan su ne ayyukan malamai.
Gaskiya ne.
Su aza mutane ga tafarkin addini ta hanyar ba su ilimi, ta hanyar yi musu wa'azi da yi musu tarurrukan ƙara ma juna ilimi, da duk wani abu wanda zai sa al'umma su gane Allah, su kaɗaita Allah, su bi addinin Allah da kyawu.
Gaskiya.
Wannan shine aikin malamai. Na biyu, su rinka karɓa fatawa. In an tambaye su mi a halal su waɗi, mi a haram su waɗi, kuma su tsoraci Allah, kada su sa son rai ko son zuciya, da hujja daga Alƙur'ani da sunna da karantarwa malaman magabata da na wuce. Abu na uku shine su baiwa shugabanni shawara.
Gaskiya ne.
Wannan shine aikin malamai. Aiki na uku, ba da shawarwari. Kuma in za su ba da shawara, su ba da shawara ta gaskiya, ta tsoron Allah, kada su zama fadawa, kada su zama kwaɗaita, kada su zama yan raraka.
Ikon Allah.
Su ba da shawara kuma yadda shari'a ta ce a bayar, domin shari'a ta tanadi yadda za ka ba talakawa shawara, ba haka za ka ba shugabanni ba.
Gaskiya ne.
Ba hawan mimbari a ce ana ba shugabanni shawara, ba a tsayawa tsakiyar wurin karatu gaban al'umma a ce ana ba da shawara. Shugabanni isko su ake yi, a keɓe da su, a ja hankulansu zuwa ga abu kaza ba kyau, abu kaza na da kyau, a gyara kaza.
Ikon Allah.
Wannan shi a tafarki na magabata bayan Allah, mutanen sunna masu ilimi mai ma'ana. Abu na huɗu, malamai aikinsu shine su yi addu'a. In bala'i ya faru, in musiba ta sauka, su ja kunnuwan jama'a a tuba, a nemi gawara, a gyara hali, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. To waɗannan su ne ayyukan malamai da ya wajaba malamai su yi. To amma a matsayin shi ɗan uwa abokin da'awa Dr. Ahmad Abubakar Gumi, da yake nashi ƙoƙari wajen wa'azi da wajen karantarwa da wajen tafsir da wajen ma ƙarawa juna ilimi, duk yana ƙoƙari yana ba da gudunmuwa. To amma sai ya shigo da wata halayya ta shiga dazuzzuka don ya ga masu ɗaukan makamai suna kai hare-hare ga al'umma, musamman a nan arewacin Najeriya.
Gaskiya ne.
A tsakani da Allah, akwai abin da yake ya dace, akwai wanda bai dace ba. Wannan ba hurumin shi ba ne, ba layin shi ba ne, sai tare da samun umarni daga gwamnati, ko ta tarayya, ko ta jiha, ko ta ƙaramar hukuma, ko tare da neman goyon bayansa daga hukumomin tsaro, kamar sojoji, kamar 'yan sanda, kamar SSS da sauran duk waɗanda an ka azama kula da harkar tsaro. A matsayinsa na malami aka kira shi, taho mu tai ka yi wa'azi, ka karantar, ka yi nasiha, su bar wanga mungun abu. Eh, wannan ya aiki ne daidai. Amma haka kawai shi ba shugaba ba, shi ba minista ba, shi ba kwamanda ba, shi ba kwamishina ba, shi ba wani gwamna ba, shi ba wani kantoma ba, ba wani chairman ba, ya rungumi kaddara kawai ya ja jama'a a shiga ga masu tutun wuta da harsashen wuta, ba su san Allah ba, ba su san girman Allah ba.
Ikon
Ai ma arziki an kai da ba su kashe shi ba.
Akwai haɗari gaskiya.
Kuma Allah ya gaya mana cikin Alkur'ani, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa kanku zuwa ga halaka.
Fitina, gaskiya ne.
Ubangiji ta'ala ya ce, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kada ku kashe rayukanku, Allah mai rahama ne. Saboda haka babu shakka ina ganin abinda Dr. Ahmad Gumi yake yi wannan bangare na shiga dazuzzuka yana ganawa da masu kashe mutane, masu ƙone mutane, masu sace mutane, masu wargaza arziki da tada hankulan jama'a, to ba daidai ba ne a matsayinsa shi kaɗai. Da ya samu amincewar gwamnatin tarayyar Najeriya ta hannun mai girma shugaban ƙasa, ko ya samu amincewa daga hukumomin tsaro na ƙasa ya taimaka musu don ya ba da gudunmuwar ilmantarwa, ko ya samu amincewa gwamnoni waɗanda dokoki sun ka ba su shugabannin tsaro a jihohinsu.
Na gane.
To kaga wannan gudunmuwa ya bai. Amma haka kawai ka ɗebi jirgin kan kaɗai ka ta san ma bala'i, wannan ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Kuma ya saba manhajin sunna, kuma ya saba manhajin malamanmu da suka tada da'awa a Najeriya. Amma faɗawa ga irin wannan ba daidai ba ne. Saboda haka kamata ya samu haɗin kai daga shugaban ƙasa ko daga ministan tsaro ko daga gwamnoni ko daga ɓangare ɗai jagoran sarakunan musulunci a Najeriya, mai alfarma sarkin musulmi Dr. Sa'adu Abubakar, idan ya kira malamai ya ce ku taho ku wakilce mu zuwa ga waɗanga miyagun mutane da jami'an tsaro, za a ta yi musu wa'azi, a ja hankulansu su tuban mu Allah, su banka za su banka. A wannan ya halatta mu ta yi, ko kashe mu an kai mun yi shahada don mun yi da'a, mun bi umarni. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu adi'u Allah wa adi'u rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allah ya kira mu ne ce ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah, ku yi da'a ga shugabanni. Ashe kaga kenan ba a ɗaukar wato hukunci daban ka ta ka tunkari wannan bala'i da ya shahi ƙasa gaba ɗai a matsayin ka kai ɗai matsayin mai da'awa, wannan ba daidai ba ne. Don haka muna kira ga dukkan 'yan uwa masu da'awa su bi tafarki na da'awa, su tsaya matsayinsu na ilmantawa, na koyarwa, na aza mutane ga tafarki mai kyau, ba shiga daji da haɗuwa da 'yan bala'i da ɗauke da bala'i.
Gaskiya ne. To mun gode ƙwarai da gaske, Allah shiga wata malam, da wannan gudunmuwa da ka bamu a wannan shiri na zauren malama. To a ƙarshe masu kallon mu za su so ka yi jan kunne musamman ga al'umma ta wato Najeriya.
To ina kira ga al'umma ta Najeriya gaba ɗaya, musamman 'yan uwana al'ummar musulmi, mu koma ga koyarwar musulunci, mu riƙe alƙur'ani, mu riƙe sunna, mu bi tafarkin magabata, kuma mu zan masu biyayya ga shugabanni, mu guji ɗaukar doka a hannu. Sannan ina kira ga mu haɗa kai, shi zai sa mu yi nasara ga dukkanin al'amura, musamman ga wannan sha'ani da ya tunkaru Najeriya na rigingimun rashin tsaro. Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya, kada ku rarraba. Abu na uku, ina kira ga zabura mai ta addu'o'i, mai ta neman taimakon Allah ya yaye mana waɗanga bala'o'i, ya kawo mana aminci da kwanciyar hankali a Najeriya da Afirka da duniya gaba ɗaya.
To mun gode ƙwarai da gaske malam da wannan gudunmuwa. Masu kallon mu duka-duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin inda za ku ji ci gaban wannan shiri ko kuma wani sabon shirin. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke jamhuriyar Kamaru da kuma dukkanin wanda ya tama shirin ya zo gare ku da kuma Malam Ahmad da ke kan na'ura, ni Musbahu Abubakar nake cewa mu huta lafiya.